ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, masu kallon mu a cikin wannan gidan TV mai albarka na Africa TV, muna gabatar da sallama marra thaniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau nasihar mu za ta yi bayani ne akan tuba. Tuba abu ne mai kyau wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi kira a cikin Alƙur'ani mai girma, yana cewa: "Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun." Allah ke cewa: "Tubu ilallah", ku tuba zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala, jami'an, gaba ɗaya, ayyuhal mu'minuna, ya ku muminai, la'allakum tuflihun, la'alla ko za ku samu rabauta. Kai ta aiki, kana ta aiki munanan ayyuka, to ka tuba. Allah Maɗaukakin Sarki gafurur rahim, Allah mai gafara ne, mai rahama ne. Allah Subhanahu wa ta'ala yana shimfiɗa fuka-fukansa na rahama domin ya karɓi tuban, ya karɓi addu'an masu tuba. Kar ka yi tunani ka ce, "Ina miyagun ayyuka, shin Allah zai gafarta min?" A'a, Allah maɗaukin sarki yana cewa: "Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim." Allah maɗaukakin sarki a cikin Suratu Zumar yake cewa: "Qul ya ibadiyal ladhina asrafu", ya ce ka ce musu, ya ku bayi wanda kuka yi nisa, kuka ƙetare wajen saba ma Allah Maɗaukakin sarki, la taqnatu min rahmatillah. Da ɗaya, kar ku yadda ku yanke ƙauna daga rahamar Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yaghfiru zunuba jami'a, lalle Allah Maɗaukakin sarki mai gafarta zunubai ne baki ɗaya. Innahu huwal gafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne kuma mai rahama ne. Kar ka yi tunani zunubanka sun cika ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa, ya buna Adam, hadisin da ya rawaito daga Allah Subhanahu wa ta'ala, yake cewa, ya kai ɗan Adam, da za ka zo da cikin zunubai kamar cikin ƙasa, sannan ka zo ka haɗu da Allah Subhanahu wa ta'ala, ba ka haɗa shi da kowa ba a wajen bauta, Allah maɗaukin sarki ce da zan zo maka da gafara kwatankwacin wannan zunubai da ka aikata, sai Allah ya shafe maka. Allah mai son bayansa ne. Allah yana baƙin ciki da bawa wanda idan ya yi zunubi ba zai ɗaga hannu ya tuba ba ya koma ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa: "Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun." A wannan aya da muka kafa ta, Allah Maɗaukin sarki ya ce ku tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ya ku muminai, ko za ku samu rabauta a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Sannan Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, yake cewa: "Faƙul tastaghfiru rabbakum innahu kana gaffara." Musamman wannan abin da yake faffaruwa a cikin wannan ƙasa tamu na rashin tsaro da na rashin abubuwan da mutane za su ci, mutane suna cikin damuwa, suna cikin ɗimuwa da firgici, mutane suna cikin ƙunci, duniya ta musu ɗaurin has. To da mutane za su dawo zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki su rinka istighfari, to da Allah Maɗaukakin sarki yursilis sama'a alaikum midrara, da Allah ya saukar musu da ruwa daga sararin samaniya, Sannan Allah maɗaukin sarki ya azurta ku, ya azurta su da 'ya'yaye da kuma arziki. Yana daga cikin falala na tuba da komawa ga Allah Maɗaukakin sarki, duk wanda yake cikin ƙunci, ka riƙe istighfari, ka rinka tuba kana komawa ga Allah. Duk wanda yake cikin damuwa, riƙe istighfari. Duk wanda yake cikin talauci, riƙe istighfari. Duk wanda yake cikin matsatsi, ya riƙe istighfari. Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana gaffara yursilis samaa alaikum midrara. Saboda haka tuba da komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala yana da matuƙar mahimmanci, yana da matuƙar kima. Idan ka tuba ka koma ga Allah, Allah maɗaukin sarki gafurur rahim ne, mai gafara ne. Ka rinka istighfari, amma ba idan ka yi zunubin a'a kuma na gobe a zo a ɗaura, a ci gaba da ɗaurawa, kuma kar ka rinka tuba irin tuban muzuru. Shi yasa Allah maɗaukin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tuba zuwa ga mahaliccinku subhanahu wata'ala tuba, tuba mai kyau, ba tuba irin tuban muzuru ba. Ingantaccen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya rawaito daga Allah subhanahu wata'ala a cikin hadisul qudsi, Allah yake cewa ya ibadi, ya ku bayina, innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Yake cewa ya ku bayina, in ji Allah Maɗaukakin sarki, ya ce innakum, lalle ku, tukhti'una bil-laili wan-nahar, kuna kurakurai, kuna zinibai, bil-laili wan-nahar, a dare da yini. Yanzu daga safe zuwa dare baka san iya zinuban da kai ba, washe gari baka san wanda zaka ƙara ɗirka ba. To sai Allah maɗaukin sarki yake cewa wa ana aghfiru zunuba jami'a. Allah ce lallai ni, in ji Allah maɗaukin sarki ce ina gafarta zunubai baki ɗaya. Fastaghfiruni, ku nemi gafarata, aghfiru lakum, sai na gafarta muku wannan zunuban naku. Saboda rahamar Allah wasi'a ce. Idan kai zunubi ka tuba ka koma ga Allah Maɗaukakin sarki, sai Allah ya yafe maka. Amma ka yi zunubi ka ci gaba da ɗaurawa akan na da, to shi yasa wa'annan musiba da muke samun kanmu a cikin na Najeriya, tattalin arziki komai ya yi tsada, abinci ya yi tsada, ka ga mutum abin da zai ci ma ya rasa, sai mutum ya kwana biyu bai ci abinci ba. To ya riƙe istighfarin nan sai ya samu ƙoshi, sai Allah wa yarzuquhu min haisu la yahtasib, sai Allah ya azurta shi ta inda baya menene baya tsammani da zai riƙe istighfari. Saboda haka tuba da komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki da daina ayyukan da muke yi munana, shine Allah Maɗaukakin sarki yake baƙin ciki da mu. Muna tauye mudu, muna zina, muna gulma, muna raɗa, muna cuta, muna algush. Ba abin da al'ummar da suka gabata a baya aiki ɗaya suka yi, Allah Maɗaukin sarki ya hallakar da su. Amma wannan al'ummar da take a yanzu, ba irin ayyukan da wa'yancan mutane wa'yanda suka gabata ba su yi ba, duk wanda suka yi al'ummar nan ta aikata. Saboda haka tuba da komawa zuwa ga mahalicci Allah subhanahu wata'ala yana da matuƙar mahimmanci. Shine Allah Maɗaukakin sarki a wata ayan Allah Maɗaukakin sarki ke cewa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Za ka yi mamaki, wani zai yi sallah, manzo Allah ya karantar da cewa kana idarwa ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yana kammalawa wayarsa zai ɗauko ya fara dubawa, ba istighfarin, sannan kuma ba zikirin Allah Maɗaukakin sarki. Kaga kunci akan kunci kenan. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa waman a'rid an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk wanda ya juya baya daga ambatona, Allah maɗaukin sarki ce haƙiƙa yana cikin rayuwa mai ƙunci, ƙunci akan ƙunci. Kullun jiya yau, riga ma baka yi sa ba sai an baka. Ga ka kana neman, amma ina, baka samu. Ba don komai ba, saboda menene? Kana aikata mummunan aiki. Ka tuba ka koma zuwa ga Allah ka ƙi, amma wa'azi ma ka ƙi ji. Sannan kuma na biyu shine ka tsaya ma ka yi ibada, kana istighfari, ba za ka yi ba. To wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffara. Ku tuba, ku koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ku koma ga Ubangijinku, sai Allah maɗaukin sarki ya gafarta muku. Da 'yan Najeriya za su riƙe istighfari, za su koma ga mahaliccinsu subhanahu wata'ala, wannan musiba da wannan damuwa da muke ciki na tsadar rayuwa, na tsadan abinci, na tsadan fetur ɗin nan, to da Allah Maɗaukakin sarki zai yassare mana matuƙar muka koma gare shi. Matuƙar ba mu rinka cewa wane ne yake yi ba, a'a kaza da kaza, a'a, komawa ne ga mahaliccinmu subhanahu wata'ala, shine Allah Maɗaukakin sarki. Kuma mu yi mu tuba, mu gyara ayyukanmu da halayenmu. Allah ce da mutanen alƙarya za su yi imani su gyara ayyukansu da halayensu, Allah ce da mun saukar musu da arziki daga sararin samaniya, sannan mu ba su lafiya da zama lafiya. Wannan bandits da suke faruwa da duk ba za mu same su ba matuƙar za mu tuba mu koma ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan kuncin rayuwa da muke ciki, da za mu koma ga Allah Maɗaukakin sarki, masarar sai Allah ya sare mana, muna da kuɗin saye, duk tsadanta sai Allah Maɗaukakin sarki ya buɗa mana. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana kurakuranmu, ya gafarta mana, ya yaye mana wa'annan musibu da wa'annan fitintunu da suke faruwa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Ya Allah, mun tuba, ka yafe mana, ka tausaya mana, ka gafarta mana. Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka tsarkaka. Allah, ka tausaya mana, ka kawo mana sauƙin abinci a ƙasarmu Najeriya. Ya Allah, man nan ya yi tsada, ba ma iya saye, abin hawa da ƙyar muke hawa. Ya Allah, Allah ka tausaya mana, ka kawo mana sauƙi ba don halayenmu ba. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.